Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Gobe sallar Idi, gobe ranar sallar Idi ne. Brother Ibrahim na cike kuma kana cikin fata gobe ya kai lafiya ci sallar lafiya, ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne, Brother Fuad, muna fata Allah Ubangiji ya nuna mana wannan babbar rana, wato gobe sallan Idi babba.
Ta Brother Ibrahim, babban rana ne indeed, amma wasu musulmai suna cikin ɓacin rai domin wai sun rasa yadda za su yi su samu rago ko shanu ko shanaye, kowa da yanda saniya, kowa na da problem wai prices ya hau. Inda kake daga Bauchi State, Nigeria, akwai wannan matsala? Akwai mutanen da ka san su suna da niyya su yi layya amma sun kasa saboda wannan prices raguna?
Gaskiya ne, Brother Fuad, wato akwai wannan matsala na wato farashin hauhawan farashi. Wurin da nake ma daga Bauchi akwai wannan matsala ɗin, domin Brother Fuad, abubuwan sun tashi tashin ma da in ana gaya maka wannan zaka zaci ƙarya ne in ba wai ka je kasuwan da kanka ka gani ba ne. Abin da, Brother Fuad, za ake sayen shi a last year dubu wato 70, to a bana, Brother Fuad, ya kai 150,000, 160,000. Ragon 100,000 bara, to bana, Brother Fuad, ya kai 250,000. To kaga wannan al'amari rago ba fa saniya ba, rago akwai rago 300,000, 400,000 da ka gansu a tike a ɗaure idonka, Brother Fuad, za ka gansu wai a Bauchi inda muke kenan wannan abun ya faru.
Rago kenan.
To mutane da yawa, awaki kuma, Brother Fuad, za ka samu akuya na 70,000, 80,000 wanda za ka iya yankawa. To dai da kenan mu abin da aka fi dubawa shine wato akuya a rago da kuma tinkiya kenan, wato namijin tinkiya shine wato rago, sai kuma matan ita kuma tinkiya. To yawanci dai an fi sayan wa'annan. Average wanda mutum zai saya yanka shine dai zaka samu wanda daga irin na 100,000 sai kuma zuwa na irin 150,000 zuwa 200, wato wanda dai shi matsakaici kenan, Brother Fuad, in dai rago ne kake nema to wannan range ɗin da aka samu. In kuma mata ce to daga kuma irin dubu wato 70, 80 haka za ka iya samun ta. To abubuwan gaskiya sun ta'azzara wanda da yawan talakawa ransu ya ɓaci, suna son su yi lahiya ɗin, amma idan mutum ya je ya ji wannan kuɗi ɗin sai ka ji kamar ma ya daki wanda ya gaya masa wannan wato farashi ɗin, abin da yake faruwa daga kasuwa.
Brother Ibrahim da wanda kuke sauraron mu Cable FM, suna na Fuad Umar. Wato waɗanda suke sada wanga ragunan mafi yawancinsu musulmai ne ko dai a wasu mutane ne ke kawowa daga wasu wurare domin su zo su ci riba?
Ah, Brother Fuad, musulmai ne, wani su ma ai yan uwanka ne, mutane wanda yan uwan ka san su, yayu ne da abokai da iyaye suke wannan sana'a ɗin na wannan sai da raguna, musulmai ne zaunannu, wanda abu ne ai wanda, Brother Fuad, dabba ne wanda yawanci in dai ba wai babban kasuwa ka je ba, in dai irin wanda ake yi na sallah ɗin nan ne, mutanen an riga da an san su. Sai dai akwai wayanda lokaci wato in seasonal ɗin ya zo sukan shiga wannan sana'a ɗin su ɗan yi na wannan lokaci ɗin, amma majoratin su mutane ne sanannu kuma musulmai ne wanda muke rayuwa tare da su.
Isa ba su da matsala kasancewa su musulmai ne, kamar wannan greediness nan ya sa wasu su kasa iya yin wannan abin da yake na ibada layya, bai dame su ba kenan?
A to gaskiya za mu iya cewa bai dame su ba kan, Brother Fuad, domin abin da zai baka mamaki ma cikin wannan al'amari din shine za ka ga mutum ne ya zo kasuwa, Brother Fuad, baya da ₦2,000 a jihun shi, amma za ka gan shi da raguna a gaban shi na wajen ₦2 miliyan zuwa miliyan 5 da shanu. To ya ne su ne ake kiransu 'yan cori. Idan ya zo, Brother Fuad, zai samu mai kaya tun daga hanya dai tare shi ya ce masa, "Wannan nawa ne kuɗin last price ɗin ragonka?" Zai ce masa, mai kaya ya ce masa, "Ragona ₦100,000." To shi wannan ɗan coro wanda baya da ₦2,000 a aljihun shi, idan ya karɓo wannan rago ɗin sai ya zo ya ɗaure shi a cikin kasuwa, sai ya ce wannan rago abin da aka taya shi shine 150,000 ko 130,000. Kaga ya ƙara 30,000 ko ya ƙara 50,000, wanda shi mai rago ma bai ma san da wannan al'amari ɗin ba.
Kuma har ya ma rantsuwa ya ce wallahi wannan abun da aka taya kenan. Don in ka zo saya za ka ce nawa farashin wannan, sai ka ji ai an taya wannan kaza ba a sayar ba. To kaga it means a ₦150,000 da aka taya ba a sayar ɗin nan ba, yana neman a ƙara masa wani abu kenan a kai. Dan wani irin ɗan cori yakan ci kusan kuɗin ragon da ya saya ma a wurin irin wannan. To gaskiya ba greediness ba, za mu iya cewa akwai rashin imani ma a cikin wato al'amura na wato wayannan masu sai da dabbobi ɗin, Brother Fuad.
Yasa wanda ke da rago ma, wani na ya zo ya karɓi rago a nushi mai shi ma ya ci kuɗin da ya fi shi mai rago ma, domin ya diba ma talaka nauyin. Ah, wannan bai yi ba, ba daidai ba ne. To, Brother Ibrahim, gwamnati ta san ana yi haka nan.
Ai brother
In ta sani, kana ga kaman ya kamata ta regulate wannan marketing nan, ko dai zai mata wuya ta shiga ciki?
In gaskiya, Brother Fuad, a yanda muke a Najeriya zai wuya wa gwamnati ta shiga wannan lamari ɗin. Dalili ko shine na farko, su masu wannan abubuwa ɗin, gwamnati dai tana karɓan haraji wato duk sati sati ko kuma duk lokacin da suka zagayo karɓa, amma ba sa da wani rijista.
Taxes.
Ba sa da wani rijistan da za a iya tantance su a ce an san masu sai da dabbobi a Bauchi mutum kaza ne, wane da wane da wane, ba sa da irin wannan rijistoci. To kaga a iya gane cewa wane ne ma ɗan kasuwan dabbobi ɗin, to kaga akwai wato matsalan da za a iya, gwamnati ba za ta iya taɓuka wani a zo mu gani akan wannan lamari ɗin ba. Gwamnati ba za ta iya shiga ba gaskiya. Sai dai kawai gwamnati ta iya tallafawa a ce ta siyo raguna kaza ta raba wa mutanenta, amma ba za ta iya controlling na price ɗin a cikin kasuwanni ba.
Wannan matsala an taba samun shi some time ago. Ina ci kamar shekaran bayan da ya wuce kenan. Sai nan kan Qibla FM na ba gwamnonin arewacin Najeriya shawara. Na ce ya kamata su ta sa wani, su kawo wani system lokacin sallan idi ya kai. Kagan taxes da suke karɓa hannun yan kasuwan nan, sai su kuma su ba su tax breaks, su rage musu kuɗin taxes nan. In return, wannan kuɗin da government zai karɓi na taxes nan, wannan koda na sati da yan nan, su kuma government ya fi musu, su kuma in return su rage kuɗin ragunan nan. Ka gane ko? Su yadda kaman ga wato limit, ba su wuce wannan limitin ga. Duk wanda yake kana da raguna da kai yadda baka wuce wannan limitin nan, sha register ka, kana cikin wanda za baka wannan tax breaking nan. Shi yasa kasuwan da za a da ragunan nan, a register mutanen nan, a bari a make sure kaman baka ka zo kawai ka ce da ka ya kamata a register su. Ka gani, aka register su, aka sa wannan abin da ina ce talaka ya zo ya shiga kasuwa, abin da ya zo ya saye, samu ya sayi ragon layya. Amma aka bar shi kamar wani ya tashi gidan shi bai da ko kobo aljihun shi, ya tada wani an ya ce ba ni ragon kaza ni sayar maka. Ragon da mai shi kila wato naira dubu wato maybe 20 ko mu ce dai wani 60, sai mai shi ya zo ya ce zai sai shi, zai sayar da shi naira dubu wato 100 da sauransu. Ka gane, 100 da sauransu. Wannan nan ina gan kaman in ba gwamnati ba ta shiga cikin ba, gaskiya abin ya sa da yawa yanzu ga wai wanda suke da iko su layan da sun je suna sai kaji, ba wa su sai rago ba fawo. Amma irin wannan yaudaran da ake yi wurin sadda ragunan shi yasa ba su afford. It's unfortunate.
Gaskiya ne.
Ka gani, it's unfortunate. Ai ina jin mutane na magana da ni, ina jin ta bayan su, ban jin kukan raguna wo, ban ji. Abin yayi tsada sosai sosai. Aka san
Ragunan sun yi bacci.
Sai kasa na yi magana da mutane daban da bace na ji ka taka ce maka gobe sallah ya kamata kana ji wani karan raguna da wani shanu da sauransu.
Da shanu.
Amma shi kan kai magana mutum muryan shi yayi sanyi, ba kuka ragon baya, ba wani shanu kuma. Sai ka gani, sai yasa wannan abin gaskiya shi bari mutum ka kuma ka feel very sad, ranka yi bata domin ka gani ba daɗi mutum wanda
Kuma Brother Fuad, mutum wani ya saba, wani ya fi shekara 20 yana yin lahiyan nan a gidansa da iyalansa, ana yi ana ɗan rufa asiri dai gwargwado, yakan ɗan samu ya saya. To kaga wannan tashin farashin nan dole zai hana shi. Kuma Ba zai ji daɗi ba a ransa, sabila da abu ne wanda mu a al'ada idan aka saba yin lahiyan nan ya kasance shekara ya zo ba a yi ba, sai kaga gidan tun daga matan da yaran gidan sai kaga kaman wani ba sallah aka yi ba, ba wani walwala, ba walwala a ciki.
Gaskiya ne.
To kaga duk ya
Yana rage yana rage wannan mood na da joy na.
Yana ragewa sosai ma, Brother Fuad. Kuma ka gani sai ka ga mutane suna kallon a'a, wane ai yanzu kan ma ta ƙare masa ma, abinda da ya ɗan lahiyan ma yanzu gashi ya gagara ma ba za a yi ba. Ya gagara.
Shi zama ma abin siya.
Ai yanzu, Brother Fuad, in ka ji kukan rago a gidan mutane, to wato wannan gida ɗin akwai capacity kenan. In dai kai ga ba capacity, to wato it means babu maganar layya. To kaga mutane kuma ma bai kamata mu ɗauki wani al'amari ɗin mu sa ba dai, da ibada ne, kuma shi addini wato babu dole a ciki, sai dai abu ne in kana da hali kai, in baka da hali sai a haƙura, in kai ka sai kajin ka sai ka yanka kawai kai addu'a.
To yanzu Brother Ibrahim, yanzu yadda suka hau da kuɗin sayi ragunan ga yi tsada, talaka ya kasa iya siyi.
Na'am.
How long wannan pricing yake take kafin ya sauko kuma?
Eto, Brother Fuad, akwai factors da suke ɗan rarrage shi wannan ka abubuwa ɗin. Wato abu dai dama majority da tsadan yafi yawa shine in aka ce gobe sallah, kamar yau kenan jajibere, duk kasuwannin yau ɗin nan, to da ga abun da tsada. To amma idan har aka je idi gobe, wato aka yi sallah aka sauko, to farashin yakan drop, domin akwai wayanda sun cire hope na gaba ɗaya. In dai har aka je idi aka dawo ba su yi lahiya ba, to sukan cire a mind nasu cewa su ba za su yi lahiya ba in dai ranar farko, wato goben nan, ba su yi ba. To kaga kuma shi wannan wato akwai grace har na kwana 3, za ka iya yi gobe da next day har dai a samu kwana 3. To in dai aka yi gobe, Brother Fuad, wanda duk yau bai sayi naman sallansa ba, to zuwa gobe ana samun ragi sosai akan farashin, domin su kansu masu dabbobin yanzu suna kukan suna cin abincin, abincin kuma na da tsada. To riƙe dabbobin ma zai zama musu wahala. To sukan haƙura su rage buri akan wato kuɗin da suka sa masa, sai su ce gwamma su rabu da shi kawai, tun da gashi nan dai wato ranaku ya ragu. Wani ma yakan bari sai ana gobe, wato za a ƙare maganar layya ɗin, an yi kwana ɗaya, biyu, uku, to duka dai akan samu wato ragin farashi akan na ana gobe sallah ko kuma ranar sallah.
Abin yana da ban mamaki. To daga inda haka ma daga Bauchi kenan, she daga wuraren su Lagos dai gaba da yake na bin ma.
Abuja.
Su Abuja.
Ai wurin. Brother Fuad, na ga rago fa, irin rago ne fa, ba saniya ba, rago a 800,000. 800,000.
Rago?
Rago ne. Ba wai saniya, rago 800,000.
Shin sama wannan rago yana fusarin nono ne ko dai madara ne, me yake yi?
Wallahi, Brother Fuad. Wallahi noman rago da ka sani, rago.
Ba wani kashin zinariyan da yake yi?
A na gani. Ba kashin komai, babu kashin zinare, ba komai, kukansa yake yi na rago, yayi kashin shi na rago.
Bai ma waƙa, ba wani waƙa ma da yake yi mai daɗi?
And ya fitsarin rago, ba waƙan da yake yi. Rago ne, brother Fuad, na wannan kuɗi din.
Ya salam.
To ka gani abubuwa dai duk da an san akwai tsadan akwai tattalin arziki.
Gaskiya abin To rago da shanu, shanu, ragunan da shanu, wanne ne aka fi saye fi yawa?
Amma yayi yawa
Ko shin rago ne, in rago ne yana rage kuɗin shanu kuma kenan, ko dai a bin dukansu equal ne?
Eh to gaskiya, Brother Fuad, ai shi ƙananun dabba ɗin an fi siya, sabila da shi kaga kuɗinsa mutum ɗaya zai iya siya, shi kuma wancan saniya, yawa saniya gaskiya shi ma dai yanzu ka samu wanda zaka iya yanka, to daga 350 ne zuwa 400 wanda zaka iya samu shi ma ka yanka.
Affordable. Na'am.
To yanzu abin da mutane da yawa alternative da suka ɗauka shine sukan haɗu su biyu uku ne, sai su je su nemi saniya kawai, instead of mutum ya zo ya sayi ragon 150,000 wanda ba wai wani babba ba ne, to sai su haɗu su uku, sai su haɗa wannan kuɗi, sai su je su sayi saniya kawai, sai su yi lahiyan da shi su raba. To da yawan mutane yanzu an fi ma neman sayan shanun akan ragunan, don ragunan sun fi wato tsada, ko kuma mutum ya je ya nemi mata, wato tinkiya, ya saya. Amma dai shanun sun fi dama dama akan wato kuɗin raguna ɗin, Brother Fuad. Tunda yanzu ka haɗa wannan shi ragon 800,000 ɗin nan da shi saniyan 800,000, to daga saniyan 800,000 ɗin nan, duk da dai a fannin addini ne, wato ibada ne, ragon aka fi so, ya fi lada, amma shi ma dai saniyan yana da lada ɗin.
To mutane sun fi sukan duba naman da za su samu da kuma wato yanayin sun zo rabawa. To sukan sayi shanun fiye da a nemi wato raguna ɗin. To amma shi ma wannan na yiwuwa ne idan ka samu abokan da za ku haɗa ɗin. In babu wanda za ku haɗa, dole haka za ga mutum ya je ya sayi rago ɗin shi ɗaya.
Shanu kuma, in aka ce aka je aka ce aka sai wani dabba, aka ce wai kada abokananka an tattara kuɗi aka sai. Wato ya zo shi haka nan, wa dai karɓi, wa za a ba hanji da kuma hantan, da kuma wa dai karɓi kasusuwan cikin ragon ko shanu?
To ai bro da fa da raba equal ne. Duk da raba daidai ne. Daidai za a raba. Sun iya rabo mahauta.
A inda in ku kaman shida kuka sai ko ku biyar. Shi ragon kuma yana da katara guda huɗu. Yanzu ya za a yi? Ku huɗu za ku daki kataran nan, na biyar ne shi me zai karɓi kai kuri kafafuwan da ba shi. Akwai matsala wurin fa.
Eh, akwai matsala in dai rago ne, amma saniya ne, bro da fa, ai saniya akwai nama sosai, ko mutum 10 ne suka saya da a samu duk inda za a iya ɓaɓɓallawa a bawa mutane.
Ba tashi wurin da wani fada. In saniya ne.
A babu fada, bro da fa. A babu, ba za a yi fada ba gaskiya. Ba za a yi fada ba. Za a raba shi equal ne.
To yanzu Yanzu in mutum kana so, in kana so wato ka yi layya in the future, kana gan kaman ya fi sauƙi mutum ka samu rago ka ta kiwon shi har kafin layyan ne domin ka avoid wannan situation, ko wannan ya fi tsada ka yi shi haka ne a cost ka more money, ko a watanni nawa ya kamata ka sayi rago na ahead of time domin kada zuwa ya maka irin wannan abin?
Gaskiya Brother Paul, babban shawarin shine indai kana so ka yi layya ka yi kiwo kawai, shine the best option. Indai kana so ka yi layya, ka saya ka fara kiwata shi immediately a ce 3 month lahiya, wato irin lokacin azumi kenan, watan azumin Ramadana, tun lokacin sai ka nemi ragonka wanda za ka ɗan saye shi wanda bai gama girma ba, sai ka saya abinci ka dinga ba. To wasu suna son yin hakan, amma situation wasu da suke wurin da suke da shi din ne ba su da inda za su yi kiwo.
Wurin da suke
To amma ko baka da shi, ai ba za ka rasa wani relative ko kuma inda za ka kai ka biya a riƙe ma ba. To dai fi maka sauƙi akan ka zo a ce rana ɗayan Nana gobe sallah ko ran sallah ka je sayan rago. To za ka ji kuɗin ne, wani ya gaya ma kuɗin sai kawai ka yi dariya ka ga kaman ƙarya ne, kuma wallahi ba zai baka wannan rago ɗin ba sai ka caske masa wannan kuɗi ɗin. Kuma akwai wani factor da na manta, brother, ba ban faɗa ba, wanda ke daɗa ƙara nauyin wato farashin ma daɗa hawa, shine hidima na 'yan siyasa. 'Yan siyasa idan suka shigo kasuwa akan ba da kwangila a ce an ba ma wane ya je ya sayi raguna 100 a kasuwa kaza.
Ana
To idan suka zo, brother fa, saboda a kwangila aka ba su, ragon da ya kamata da su yi pricing nashi 100,000, sai su zo su saye shi 150,000. Ragon da za su saye shi 50,000, sai su zo su saye shi 70,000 ko 80,000. To sai ya zamto an sayi kaman wannan 70,000, ni ma ga nawa 70,000, kaga zan ce barin taɓa sayarwa ƙasa 70,000 ɗin nan ba sai kuɗin da aka sayi wannan. To shi ma yana da ƙara farashin abubuwa ɗin. To 'yan siyasan mu sukan shigo kasuwanni su sayi dabbobin da yawa domin su je su raba wa mutanensu. Shi ma yana daɗa ƙara wato farashin abubuwa ɗin, ya zamto sun ƙara kuɗi.
Na'am. To an ka duba nan, ga shi nan an kawo mini wani abinci marmari. Kun ji ina wato in ka duba cikin ƙasarmu America, abin da ke cikin ne, kagan dazu wani ko kai ne ko wani da ya ce min wai ragon ya girma sosai ana cajin ka more kuɗi. To nan America kuma in ragon ya girma kuma su da yawa, kuma in girma ya wuce nisa kuma ba cika jin daɗin shi ragon ba. Ka gani?
Okay,
Eh, ba cika musamman wanda ba su kulawa da irin wannan abin shine mutane mu Africans, ka gani ko, su hankalinsu bai zo wurin nan. Amma waɗanda yake su hankalinsu ya shiga ta wannan, kamar mafi yawancin Turawa da sauransu, ko waɗanda yake ma ba Turawa ba ne, amma dai su sun san abin, sun fi son rago yaro, ka gani ko, domin naman ya fi daɗi, Ya fi kaza, ya fi akwai wani ina da akwai flavor ciki. Ka gani, sun fi so irin wannan ragon da shi yasa in aka zo aka ce maka man rago ya ci shekara 2, gaskiya da yawa mutane wa'annan mutane suka zo ba za su yi wannan rago ba. Daga Najeriya an ce wai ragon gaskiya in dai ƙarami ne, kamar watanni kamar 8 hakan ga shi sauƙi ya raha, amma wanda ya cike shekara 2 shi yi tsada. Gaskiya ne?
Eh, wannan maganan haka yake, a gaskiya ne. Ai ko daga yanayin girman su ma, Brother Fuad, daga ba ɗaya ba ne. Shi wancan ɗin do dai akwai varieties daban-daban. Akwai variety da za a gan shi a wata 8 ya kai wani na shekara 2 ɗin. Akwai wanda za ga shi kuma wato bai biya girman, amma kuma dama babban ne, kuma variety girman ne, sai ka gan shi shi ma ƙatoto. Eh, gajere ne. To muna da su kala-kala. To gaskiya mu dai abin da muka fi so mu a nan baƙaƙe, mu ba girman nama kawai. Me yasa ake komawa saniya? Ai naman rago ya fi na saniya.
Bambancin mu America da kuma gida Africa kenan. Namu America muna zancen daɗin naman ne, kuma kuna zance yawan nama.
Yawa ne. Yawa, mu quantity kawai ake dubawa. Eh, quantity naman ne ake dubawa.
To baka
Domin yanzu, Brother Fuad, kaga misali in ka ɗauki 70,000, ai 100,000, in ka saya ragon 100,000, ka samu mata tinkiya kenan na 100,000, to naman tinkiyan nan sai ya kai kusan dobulin na wancan naman rago ɗin. Sabila da menene? Ita mata ne, ba a faye sayan ana lahiya da ita ba. To shi yasa wasu sun fi sayan ma matan kawai saboda neman quantity nama. Haka rago, ai wani da ya sayi rago zai je ya sayi saniya ne. In dai aka ce masa zai sayi ragon kamar ragon 300, to sai ya nemi ciko kawai, ya nemi saniyan 400, saboda naman zai dobulin wannan ragon 300 ɗin ko 400 ɗin. To shine quantity gaskiya mu muka fi wato nema. Masu neman daɗin gaskiya bai fi a ce 100% a samu 3% ba a Najeriya, gaskiya babu. Saboda ba mu wadata da nama. Eh, ba mu wadata da nama har muka san daɗin shi, wato wannan yaro ya fi kaza, wannan ya fi, kawai mu nama nama ne kawai. Majority.
To kaga ni kuma na je in sayi ragon layya. Ina da very difficult mini sosai. Brother Ibrahim.
Menene yasa yake, me yasa, Brother Fuad?
Kaga na ga yadda ragunan ke guduwa in za a kama su a je a yanka su, gaskiya ina girgiza ni sosai. Ka gani?
Oh.
Eh, yana ni dai gaskiya ka san kowa na da nashi. Ni in na ga raguwa na bin shi kuma ya san abin da za a ji a mishi, ina barin in side kadan. Haka ni? To. Amma dai addinin kuma ya ce mu yi yankan kana da iko. Yasa in na zo zan yi.
Haka ne.
Ni na fi so ina sai namijin da namijin shi ya te. Wasu umman nan ta duba yaran. Me ka gani?
Eh to ai Brother Fuad, duka kamar yadda ka faɗa, shi addini ne ya ce a yanka matan da mazan da duka an yadda. Amma kai belief naka ne kana son a bar wato umman ta dinga duba yaran, ba matsala ba ne ai, amma duk ba laifi ba ne ma in an yanka mata ɗin, haka kuma maza ɗin duka ba laifi ba ne in an yanka su ɗin.
To namiji da na mace wanne fi lada in ka yanka? Ko dukan su lada ɗaya ne?
Eh, namiji gaskiya ya fi lada. Ragon ya fi lada. Brother Fuad,
In ji waye faɗi haka nan?
Eh to, mun ji malamai dai sun faɗa, sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa lahiya a yi da wato jinsunan abubuwa guda uku zuwa huɗu. Wato raƙumi da a iya yi da rago, da a iya yi da awaki.
Ko saniya.
To kaga wato yawa ko shanu. To kaga jinsuna huɗun kenan.
To.
Kuma dukansu matansu da mazansu duka za a iya yi, amma rago ya fi, domin dalili shine lokacin da aka kabila annabi, aka zo da Annabi Ibrahim zai yanka, an karɓe shi da wannan wato rago ne aka zo na Ƙabil ne ko Habil ne in ban manta ba. To wannan rago ɗin shine yasa aka ce ya fi falala.
Amma wannan labarin na akwai magana kan wani irin dabba ne, wasu rago, wasu akuya. Yasa in dai ba gane ma ba samu sa'inci kan rago ne ko akuya ba ne, ina sa'intin da za a yi Namiji ne ko na mace ne? Ni na kara muna wannan, ko dai kai ne ka ji dai ne?
A ni Broda Fuad na ji dai kawai, na ji magana ne kuma raguna kuma duka maluman nan idan ka duba limamanmu ko da masallatan idi da za su je da sarakuna, idan za a yi yanka za ka ga sukan je da raguna ne masallatai, ba sa zuwa da matayen, sukan je da rago ne, ragon ma sun nemi ƙatoto.
To ga wani magana kuma Ga wani magana mai muhimmanci.
Na'am.
Kaga yanzu kuɗin ragunan ga ya yi tsada, shanu kuma ya yi tsada. Waɗanda suke sai wanga shanu da kuma ragunan, in suka yi layya suna raba nama yadda ya kamata ne, ko dai majority suna riƙa gidajensu ne suna ci? Kai observation ka daga Bauchi.
To observation nawa dai al'ada dama, ko da yake kafin mu zo al'ada, a musulunci an ce a raba kashi uku, kashi ɗaya a yi sadaka da shi, kashi ɗaya ku ci, yawa kashi ɗaya ma shi ma still a nemi mabukata, maƙwabta haka. To dai al'adan da na sani ni a yanda nake shine in aka yanka tun daga ɗanye ma akan bi maƙwabta a ba su, a ‘yan yayyanka musu, a bi kuma ‘yan uwa haka su ma a yayyanka musu, sai sauran iyalai na gida su ma a soya a ajiye shi ana amfani da su. Ko da wasu baƙi ma sun je irin gaisuwan sallan nan, na san akan ɗan ƙulla musu a ɗan babba su haka. To amma yanzu da abubuwan Broda Fuad suka yi tsami, suka ɗan yi tsada, shine rabon yakan ɗan ragu gaskiya akan da, sabila da da tsadan naman bai kai haka ba. Za ka ga in da ka iya ba wa mutum 10 ne, yanzu bai fi ka ga mutum ya ba wa mutum biyar ba haka. To gaskiya abun ya ɗan ragu da sabila da idan ka duba mutum percentage da ake lahiyan da 100%, gaskiya wajen 50% sun yi dropping, sun ragu daga yin lahiyar ɗin. To shi yasa rabon ma yanzu baka iya gane cewa ana yi dai a ciki, don gama yanka saniya yanzu ya dawo rago. Yanka rabon ma za a yi baka sani ba, kawai zai ɗan ba wa ƴan uwansa ne ko maƙwabtan ma, gaskiya sai dai ku ji ƙanshi kawai wani lokaci ɗin.
Ana suya nama kuna jin kamshi amma ba ku taba nama.
Eh, ba ku iya yi, rabon ku kenan ƙanshi ɗin.
Daga arewacin Najeriya an fi soyawa ne ko gasawa ka fi yawan yi da nama?
Gaskiya Broda Fuad an fi soyawa, soyawa ka fi.
Eh, domin a yi miya da sauran.
Shine idan yau aka yi lahiya, yawwa, sai a idan aka yi da a bar shi a kamar da shi kenan ya tsantsame, to gobe kuma washe gari sai a zamto an yayyanka shi, an dafa shi, an kyautar da na kyautarwa, sadaka na sadakarwa, sai kuma a zo a soya sauran, a yi dambun naman sauran.
Na'am.
Haka dai al'adarmu dai na nan Bauchi da Arewa na san ake yi.
To mutane masu sada nama lokacin layya kai haka suna kulle kasuwa ne harshe bayan an gama layyan, ko dai a yan sadda kilishi da sauran duka suna aiki, domin kasa ga nama ya bugu, ya suke yi?
A Broda Fuad, ai wasu kan ma lokacin ne kasuwansu take buɗuwa, domin wani baya da ikon yin lahiyan, ai wani ranar sallan wurin yake zuwa ya je ya saya naman, ya zo gidansa a soya shi ma in ka zo ma ba za ka san cewa bai lahiya ba.
Su wurin su gaskiya ne.
Kawai wannan naman ya je ya siyo, ya zo ya soya nama a gidansa sai a raba. Ka gani wani baya da ikon da zai cire 100,000, 70,000, 60,000 ya siyo, sai je siyo naman 20,000 ko dubu, wani ma 30,000 ma, wani ma 10,000, wani 5,000, sai ya zo shi ma a ɗan soya gwargwadon dai ya zamto kar a ce ba a yi wato abu a ɗan hidiman nama a gidansa ba. To suna buɗe kasuwa, kasuwanni duka ana ci na wato masu hidiman nama gaskiya suna yi sosai, sai dai yanayin yin kilishi ko kuma balangu wannan yakan ragu. Amma ɗanyen nama lokacin sukan daga sukan sai da ɗanyen nama sosai, sukan yi hidimansa. Sai dai soyayyen sukan rage saboda kowa yana da yawanci an yi a gida.
Yan balangon kuma ina ga kaman su kuma sun shiga aiki ma mutane hida kenan ko dai?
Eh, Broda Fuad, ai akan yi fiɗa kan sosai. Duk wayannan mahauta ɗin 'yan balangu sukan je su feɗe rago, ku yi kuɗi kuɗi da su, dan feɗe ma rago saniya na zan baku 10,000. Eh, to shikenan, to sai su feɗe. To amma akan nan su samu damuwa su ma da su.
A ƙari kuma su sata maka nama.
Yawwa, ai shine nace ma akan samu damuwa da su. Da ku zo ku yi ciniki da su, don mun sha samun wannan problem da su shekarun baya. Sai ku ce za su feɗe ma saniya a 50,000, ku yi ciniki, ai sorry, 10,000.
Bayan kun yi ciniki, bayan za su feɗe su yayyanka naman su raba muku yawan ku wanda kuka sai saniya, sai kuma kaga sun ware wani nama a buhu, sai su ce ai wannan fincen su ne, wai dole fince, wai suna kiran abun fince kamar rabon su. To sai ku yi ta dai rikici da su, ku juya naman, sai ku ce musu a'a, to ga wanda muka yi niyan baku. To za su karɓa dai, amma za ga ran su bare su. Wani kuma za ga ya sa babban takalmi da riga irin overall ɗin nan, irin biri da wandon nan da wando da yawa, riga da wandon na haɗe ne.
Shi ta ɓoye naman ciki.
Sai kaga kawai ya ja zi kamar zufa ya dame shi, in yi haka haka kawai sai ya wurga ta cikin zip ɗin wandon, sai ta sauka ƙasa.
Barayin nama. Ya salam.
Broda Fuad, idan ga in yana tafiya yana bubbuɗe kafa, to Broda Fuad, ba wai a'a gajiya ba ne kawai, nauyi ne kawai, da ƙyar yake daga takalmin, rambut ne sannan.
Ya salam. Kai kaga.
To ya kamata masu shanu su lura da irin su, da gansu sun zo da manyan riguna.
Ita
To wannan manyan riguna din, Broda Fuad, to ba za ka san lokacin da za su yanki nama su wurga a ciki ba wallahi. Sai an gama ne dai kawai idan zai tafi gefe, in ya je fara zaro nama malam yana ajiyewa, to sai ka ga ku idan kun kai ku 10 ko ku 8, kashin da ya ɗauka ya kusan kai naku ko ma ya fi naku, shi mai fiɗa kawai. Aikinsa fiɗa kuma kun biya shi.
In ya sa
Kuma ba wai zai ci ba ne, sayarwa zai je yi a rigansa.
ya sa hula kuma ne kaga mutu ina zufan jini, ya ɓoye nama cikin hulan.
Eh. Ya no ne ka zaci jini ne ta fuskansa, wani ne a hula, in ka gansu da hula ka dinga tabawa. Sosai.
Kai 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 kai.
Ajihunsu kaf da ka gansu cikin sun sossoka nama a cikin ajuhanansu.
Unbelievable.
A cikin kashi, to ai abin da zai baka mamaki, Broda Fuad, ba a cikin tumbin saniya za ka ga ai akan je a zub da kashi. To a cikin tumbi sukan yanki nama su ɓoye a cikin kashin, su je su zubar da kashin, ya an gama su je su tone su
Zai su cire nama cikin, la ilaha illallah. Kai, a kaga kuma haka zo kuma in za a kwashe kashin kuma kana godiya ne ana maka aiki, an kwashe kashi a can bubuyi nama ciki.
An kwashe kashi, baka san an ma aiki ta.
An zo yi dafuwa, Alhaji ya ce wai a sa mishi wato wani ɓangaren naman nan, sha can duba cikin miyan babu, ina ke abin ya ɓace.
Ya ce ai kaf abin ya ɓace, ya kaga an samu rikici tsakanin Alhaji da uwar gida, ya ce ku kuka cinye, nan kuwa a ciki ne babu.
Akwai wani abu cikin rago, wani ƙarami, yana da ana ce wai madaci ko menene wani.
To ka Eh, ɗata.
Data nan.
Ɗata.
Shi green color Nan na wato wasu wurare ana yadda shi, wasu wuraren kuma wa akwai abin da ake yi da shi.
Yana nan green color in ba.
Daga arewacin Najeriya, me ake yi da wannan ɓangaren naman?
A ai mu ma, Broda Fuad, yarwa muke a nan kan ba mu san ana komai da shi ba.
Ana yarwa ne.
Eh, yarwa ne kawai ake sa shi a wurgar.
Ba wani Ba wani abu cikin abin, ba wani sirri cikin abin da ku kuna ku ce wani abu sirri na cikin kaza, wannan ba ku gan komai ciki ba.
Ba yin wani abu. A ba mu ga komai ba. Ai ba mu ma so ya taba mana nama. Yanke shi ake a jikin hanta.
Amma akan mantuwa kuma Akan mantuwa bar shi cikin nama, in an bar shi cikin naman nan, in aka dafa abinci da shi, wai yana bata miyan nan duka ne, gaskiya ne?
Ya wurgar da shi kawai. A yana ɓatawa, gaskiya ne, yana da ɗaci, ɗata ne, yana ɓata abinci.
Ko a dafe ma?
Ba eh, gaskiya ba a bari. In dai ya fashe akan wanke a wanke naman.
Sha wanke naman.
Eh, amma in aka dafa abu da shi kan dole zai yi ɗaci, Broda Fuad. Ai ba a yadda ma a bar shi a ya taɓa nama.
Bar shi A ce sa wani ana fidan nan ana sauri a nemo shi na cire shi sannu kafin a soma a daddasa sauran naman nan.
Eh, gaskiya ne, gaskiya haka ake sosai ma.
To in ya taba naman kuma ba mistake in ka sare shi ya bata maka naman, ka wanke yana fita cikin nama ko dai da wuya?
A yana fita, in ka wanke yana fita, yana fita sosai ma.
Yana fita.
Yana fita.
Na'am.
Yana fita.
Kaga wato ashe waɗanda suke taimaka ma talakawa suke ba su kyautar ragunan, gaskiya suna share musu hawaye kenan, domin in ba haka ban ka duba wannan pricing ga da ake a kakkare kuɗaɗen ragunan ga da sauran dabbobin layya, kaga da talakawa wasu ba su afford. Amma ka duba akwai wasu bayan Allah da suka yi wannan alkhairi suka raba ma talakawa, talakawa kuma suka samu za su yi yankan.
Gaskiya ne.
To talaka wani lokaci talaka bai tausan talaka. Talakawan da ake ba su wannan raguna kyauta, in sun yanka suna raba wasu kuma ne, kuri talaka na ce kamar shi dai bai da shi bari ci abin duka, su ma suna yi Kudiya. Abin da yasa nake maka wannan tambaya, ka gan cikin ƙasar mu American ga akwai wasu mutanen da yake ka gan homeless ne, ba su da gida, su kan anya suke. Ka gane ko? To in dare yayi suna da inda suke zuwa. Wasu nan da ba su da gidan, wani na nan shi rayuwar da yake so yake nan, wani kuma na nan shaye-shaye ya fito da shi, shi ta bai zauna gida. To suna da inda yake suna gamuwa in yamma yayi. Akwai lokacin da yake wani cikin su ya samu wani abu shi kawo, shi tattaba ma kowa cikin su duke ba kowa rabon shi. Akwai wanda suke da wannan hali. Ka gane ko? Domin musamman akwai wani ƙungiyar da suka yawan yi, in mace ne, to in wani abu kaman jarabtan ƙwaya ya fito da ita, shi tana fama da kwayan tana son ta bari. To in ta gamu da wani yarwanta kuma da ita kuma ƙwaya ya fito da ita anya, to sukan samu wani sisterhood, kaman su kula da junansu. In wani ta samu wani abinci mu ci tare, in wani ya kawo wani lemu mu sha tare. Nan aka ba talakawan nan wannan raguna daga Najeriya, sukan rarraba tsakanin su kuma yanwansu haka na kuɗi su da a different ball game ne. Na'am. Ya samu break cikin networking shi. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuadu Umar. Brother Ibrahim kuma shi ke join mu, amma ya samu. Na'am, kace wasu sukan rabawa. Eh?
Yawa, wasu sukan raba, Brother Fuad, amma majority, Brother Fuad, gaskiya wasu
Majority ba su rabawa. Eh, majority ba su rabawa.
Talaka, amma wasu sukan, Brother Fuad, ba sa rabawa. Eh.
Shi ne matsalan
Wani kuma na da uzuri, wani wala ba zai yanka ba To amma Brother
talakawan mu matsalan mu. Na'am. Ina ji.
Wasu akan ba su uzuri, domin menene? Wani bayi da masaran da zai ci na kwana 3 a gidansa, sai ya ce wai shi yanzu in yanka ragon 100,000 ko 70,000, wa zai siya masa rago, masaran da zai ci na wata guda a gidansa?
To wannan
To haka ne. To kuma wani
tunanin baya baya ne.
Wani kuma bai yi a
Abin da ya sa, Brother Ibrahim, in kai wannan tunani, shi ya sa baka ba dan wanka wani naman nan, ko kuma baka raba abinci ka ba shi rabi kama ka riƙa rabi, domin kana gan kan baka da masaran da zaka ci for the next week. To kaga bayan next week nan, dan wanda zaka ba shi wani naman kan nan, kila ya Allah ya ba shi abin da shi zai yayi maka ka ci abinci na shekara. Shi yasa irin wannan tunanin nan bai kamata mutum ka damu da shi ka ce kamar a ban da abinci da zan ci next week, shi yasa na raba nawa, na ba wani dan wanan ga ya zan yi. Irin wannan nan greediness ne. Ya kamata ka bashi, domin ka bashi nan, duk lokacin da ka yi ma dan wanka alkhairi, ka bashi wato wani cikin wanda kake da shi, to kai kuma indirectly nan kana samu makanka security ne na future, na wata rana. Ka fahimta ko? Duk lokacin da kai ma wani dan wanka alkhairi, to kana samun wani adashi ne da kake yi na gobe wata rana. Misali kai duk lokacin da ka samu nama ne ka samu shi, ka raba kaɗan, ka je gidan abokinka da ka san shi kuma ba su layya ba, ba nama, ka kai mishi kaɗan, su kuma suka soya, suka yi abinci, suka ci, suka samu farantawa, shi kai kuma ka zo gida ka ci sauran, ka kira ma wani abokinka ya zo da yaran shi su zo su ci wannan abincin nan. Ya kawo yaran shi guda uku, biyu sun zo sun ci. Yaran gafa sun zo su girma wo, in suka girma wata rana an tuna musu, kuma sun tuna kaman gidan wani muke zo mu ci abinci sallah wo. Wani nan kuma yau gashi na gidan shi babu. Wannan yaran nan in suka samu renin kirki, kagan gidanka da yau babu nan, ba san ka ba babu, domin su kuma sun return maka wannan favor nan. Ka fahimta ko? Shi yasa lokacin da mutum bai da shi, musamman lokacin layya, lokaci ne da yake alkhairi yana da ma'ana, kuma alkhairi wannan lokacin ba mantuwa da shi, ba mantuwa.
Ba za a manta ba.
Domin wani na nan yanzu nan da muke magana gidan shi gobe sallan nan bai san abin da za su ci ba, bai san abin da za su sha ba. Sai ka doki waya ka kira shi, "Wani, ya kake? Kana lafiya? Ya matanka? Ya yaranka? Wani, ga kuɗi adadi kaza, Gobe ina son ku ci sallah da shi, ko da bai da yawa, ka share musu hawaye, gobe sun tashi da farin ciki. Ba su mantuwa o, ba su mantuwa.
Haka ne.
Saboda kai cikin kuɗin za a cire kuma a doki yara musu wani shiri ya kai su sallan idi.
Allah ba za su manta ba. Haka ne.
Aka kare kuma sai musu wani abinci marmari, ka faranta musu rai. Wata rana favor nan shi ya komo kanka. Wannan alkawali ne na Allah.
Haka ne.
Ka gane ku? Shi yasa ina ga kaman ya kamata duk inda kake, in kana layya ko kayan ka nama ne, kai dai ka tuna da dan wanka da bai da shi, wanda bai yi ba.
Sosai.
Ko da in baka ka sai mishi rago ne, to ka sai mishi kaza. Sai mishi kaza. Ka gane ko?
Kaza, haka ne.
Ka dai yi wani abu dai kaɗan da za ka help shi.
Gaskiya ne.
Wani abu light, minor, amma bai mantuwa. Ubangiji kuma bai mantuwa da kai.
Ba zai manta ba.
Ka gani, shi ne shi yasa ni dai gaskiya I love it.
To, Brother Fuad, akwai
I love it. Na'am, bismillah.
Babban al'amari shine wato a 'yan uwanmu mata, wato su ma akwai kiran da za a yi musu shine yawanci mata sukan sa maza su shiga wani irin hali, wato miji ya saba yi wannan shekara in babu daman yi din, amma mata ya ta pressurizing masa, ta ɓata rai, ta dinga tura baki cewa ai gidan su wane ma yayi layya, dan me kai wane ya fi ka samu ne, wane kaza da kaza, ta dinga compare. Ka san mata, yan iyayenmu matan akwai abun dubawa. Sai kaga sukan sa wasu kuma mazan su ɗauki mummunan shawari, ta sa mutum ya je ya ciwo bashi, ya je ya sayi rago ko ya karɓi bashin rago wanda baya da hali, daga baya kuma kaga ana ta wasan ɓuya da shi. Ka gani? To kaga irin wannan mata ya kamata su gane, idan har ya kasance mijinki kin san baya da halin da zai iya yin lahiya, in da na muku saniya ne ya sayi rago, ku yi haƙuri da shi. In da na rago ne ya sayi akuya, ku yi haƙuri da shi. Kai in ma na yi kwata-kwata ya ce wannan shekara ba zan iya saya ba, ga nama na ɗan saya mana na 5,000 da shinkafan mu, mu yi haƙuri. To kar ki ɓata rai ki ce a'a kaza da kaza, ki fara wani sambatu da sauransu. Ba abu ne wanda zai dawwama ba. Naman nan ko saniya kuka yanka, maximum yayi wata guda zai ƙare, kuma shi lada Allah yakan duba zuciya ne. To iyayenmu mata ya kamata su yi hankali akan wannan al'amari da suke yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, amma dai namijin da ba ka yi layya ba domin sakaci, matanka tana da dama ranta ba ta yi wushi. Domin, excuse me, wani na nan, Brother Ibrahim, ya san layya na zuwa kuma yana da ikon yi, amma abin da ya shiga hannun shi lokacin nan bai cire wani ya aje domin layyan ba. Sai ya yi barazana ya bata kuɗin, ya bata wani arzikin da zai ba shi dama ya rufe ma matan shi da kuma gidan shi asiri. To kagan lokacin ya kai, wasu matan sukan jin zafi kaman lokacin da ka samu sauran wata 2 a zuwa yi wannan layyan, kuɗin da ka samu kuma ya kai a cire kuɗi a ce gashi na nan layya an aje, amma shi ka saura ballangu bayan ballangu, ballangu bayan ballangu, lemu kala kala, kana ta ba ta kuɗi.
Lemu fa haka ne.
Ka gani, sai ba ka kiyaye domin ka faranta musu ba.
Wallahi.
Gaskiya in lokacin ya kai sukan shiga cikin damuwa, domin kaga don mace da take gida tana so ita kuma ta wani girki ko da wani abu ne.
Ya ta girki.
Ka gane ko?
Wallahi. Wasu yaran ne ma, yaran ne ba ita ba, yaran kan ba su yi ba za su je makwabta, kaga ana ta ce musu kaza maganan banza wasu haka ne.
Wurin neighbor da sauransu, Shi yasa ka gani Umma tana da wannan kishi sosai.
Wallahi shine.
Baba shi ya yi fita yanzu na ta yawo kafi ya je na ya ci shinkafa na abin, amma kaga mace ba ta tana yawo tana wannan abin nan, amma namiji ya tashi yanzu ga ya te nan ya ci abinci ya ji na maman za ta yi fama da yaran nan su yanzu yanda za a yi da su, yanda za a faranta musu gashi Exactly.
Haka yara. Gaskiya ne. Da yara. Da bakin da za su zo.
Shi yasa wani abu na nan na wasu mazan nan gaskiya ba su kyautatawa. Ka gani, ai shi yasa abin da ya kamata irin wannan situation wasu su ta yi shine adashi. Ka gane ko? Adashi. Domin Ya sunan shi, cikin ƙasar mu America, kowane banki suna da adashin da ake yi wanda ba ka cire kuɗin nan shi dai lokacin su kuma sallan su kuma ya kai na addinin su.
Adashi.
Ka gane?
Eh, na gane.
Wannan lokacin nan ake yi. To akwai wani su bankin ma da su sun ce maka kowane da wato dala 100 da za ka sa, su kuma sun kara maka ma kowane wata in ka sa dala 100, su ma sun baka kyautan dala 3 ko 4 su kara maka.
Ka gane ko? To akwai waɗanda kuma za su ce kaman ran da ka zo ka cire kuɗin nan kuma ba su kara maka wannan abin, amma sun baka kyautan maybe shinkafa buhu, gift card, ka je ka sai shinkafa buhu ko wani abu haka nan. Akwai wani kuma da yake ba baka komai naka din lokaci ya kai kawai adadin kuɗin ka daidai ka cire. Ka gane? Yanda to irin wangan ga ya kamata arewacin Najeriya irin bankunan musulman da ke wurin su kawo wannan tsari nan, ya so su buɗe irin wannan account na layya. Ka gane? Wanda talaka zai ta zuwa wurin nan in ya sa, wato domin bankunan nan suna da kuɗaɗen da suke taimaka ma mutane. To she su cire su encourage talaka. Talakan da ka zo ka sa naira dubu, wato dubu maybe 5, sai su masu kara maka naira 100 kan kuɗi kowane wata. Ka gane ko? Har kafin watan layyan ya kai shi ka cire kuɗin ka duka. Kaga wannan lokacin nan talaka ya yi layyan nan da sannu domin ya yada shi, ya tara wani abu da sa.
Ya yada shi.
Ka gani?
Gaskiya
Kudi ma ya saura ma ya sai ma 'ya'yan shi ma kayan da za su sa da sauransu. To irin wannan na ya karu fasiri, amma wasu talakawan in abu ya zo hannunsu suna cin kuɗi ma ya fi attajiran da sauri-sauri. Da wani talaka na nan yana cin kuɗi kamar aljanni.
Gaskiya ne.
In ka sa kuɗi hannun shi, malam Brother Ibrahim, bai da control ne. Da yake kaga ba wai kamar shi ke da gangan ba ne. Kaga mutum ne da yake ya ji jiki ya jima, ya ji yunwa ya jima.
Ya ƙonu, ya ƙonu gaskiya.
Yasa in ya zo yana yana sai abin nan ne kamar wato yau.
Akwai carry over da yawa.
Amma kaga wani da yake attajiri wanda yake ya saba samu, in ya zo ya sai abu, yana ya sai wanda zai ke buƙata yau da gobe.
Yake buƙata ne kawai.
Ka gani? Amma wani talaka na nan zai zo ya zurka kuɗi yanzu nan haka zai cire je sai, ita kuma ta kwashe ta yi ta sai, a zo kuma zero kuma za a zana. Shi kan kama abin shi musu kamar mafarki ne. To irin wannan kuma ya kawo talakawa kuma suna da discipline. In aka ba su wani abu, don akwai talaka na nan yanzu ka in ka ba shi raguna huɗu kyauta nan layyanka, hudun duka ya yanka ci. Duka.
Duk da yanka su.
Ya yanka su.
Wallahi.
To amma kaga talakan da ya san ya kamata, da ya san ciwon kanshi, ya duba cikin su namiji da na mace nan, ya ɓoye su wani wuri, ya zuba musu ciyawa su produce, su yi haka haka. Ka gane ko? Guda ya cike wancan, ya so ya juya, in ya samu wani haihuwa kila tagwaye sun fara karuwa kafin next layya ya zo da shi ma ya zama mai sayar da raguna. Shi ma zama mai sayar da raguna.
Ya sama ya zama mai sayar da
Ya fi da kanshi ciki. Amma majority in ka ba su yau, kana ba su bai kai sati duka ya canye, ya ci ya kare. Ka gani?
Ya cinye.
Shi yasa talaka kuma ya kamata ya yi yanda yake manage a person shi. Brother Ibrahim, mu have a very good discussion akan wannan note, kuma muna yi ma kowa barka da sallah. In Allah ya kai mu gobe lafiya, mun samu lokaci mu zo mu yi wani guntun shiri na ranar wato sallah. Amma Ahead of time, muna fata Allah ya ba mu yawanci da lafiya, mu ci sallan lafiya.
Sallah. Sallah. Amin.
Sa'annan kuma waɗanda suka samu ikon yin layya, Allah ya sa su tuna da ‘yan wansu da ba su yi layya ba, su raba naman nan.
Amin.
Kuma Ubangiji ya taba zukatansu ya zo wurin raba nama, kasu raba kasusuwan nan, su ba su nama mai taushi-taushi.
Amin. Ya su sa hadda tsoka, hadda mai taushi. Kar a ba da zallan kashi kawai.
Wallahi akwai wani na da
Dan wani yanayin da ba zai taunu ba.
Eh, wani ya zo ce min wallahi ya raba nama, ya raba nama da muka taka jaka sai kasusuwan cikin abin ne je raba. Wannan ba raba nama ba ne. Yasa in da ka ba wani abu na kyauta na alkhairi, kana son Ubangiji saka maka, ka ba shi abin da yake in ya dafa ya ci, ko kai ne aka baka ka ci. Ka gane ko? To shi ne hankalinka ke kwanciya, ka san kaman ka yi ma wani abin da kai za ka yi fata a yi maka. Ka gan shi kai ma mai shi nan. Shi sa shi ka ba shi nama mai kyau, ka ba shi kasusuwa. Sannan kuma in kai kuma ba ka yi yanka ba ne, baka da nama, ba ka yi yanka ba, to amma shi ka samu kyautan nama da yawa, to wannan cikin shi kuma kana ka cire wannan kuma ka ba dan wanka wanda shi bai samu kyautan nama ba. Don wani na nan, wani na nan unguwan, Brother Ibrahim, kai ya sani. Ya san ya zo wurin kai zai ba nama kyauta. Ta gani, nebanka da bai san shi ba zai ƙetare shi kawai ne wuce.
To kai sai ka cire cikin naka nan ka ba neighborn ka na wani. Ka gane yadda ake yi?
Yes.
To kaga ya kamata mutane mu kuma Allah sa su yi wannan a wato alkhairi ga. Kuma wasu na yi, amma wani kwadai kuma na sa su ba su yin shi yadda ya kamata. Ka gani? Shi sa Sheikh Isa Ali Pantami shi kuma ya raba raguna ya ba talakawa. Allah ya sa wannan talakawan su ji tsoron Allah, in su kuma suka yanka su raba naman nan su ba wanda ba su yanka ba. Shine kuma akwai wasu talakawan ma wai kana ba shi kyautan rago, 2 hours sai kuma da shi kasuwa sai je sayar, bai yankan ma. Bai yankan.
Eh, ba yankan ma.
Sai je sayar kawai, ya shiga wani abu da shi. To shi kuma ko da yake in ka ba mutum kyauta, wato kayan shi na abin da ya ga dama shi zai da shi, amma in an baka abu ne domin ka yi Ya kamata ka yanka.
layya da shi, yanka.
Domin niyan abin da ya sa ka baka kenan. Isa ya kamata ka kuma ka yanka. Wanda kuma ba kai ka yanka rago ba, tantabara ma ka yanka. Ka gane ko?
Eh, haka.
Duba.
Ko kifi.
Ko kifi naka ne. Akwai wato abin da yake, Brother Ibrahim, in ka sa gidanka, ‘ya'yanka suka samu farantawa, ka yi ƙoƙari da niyya kana son ka faranta musu, shi karfinka, nauyinka ne duka shine kuɗin tantabara ko kifi ko kwai. To wurin Azza wa Jal za ka samu ladan layya ne, domin ka yi niyya. In kana da shi da ka yi, amma gwargwado abin da kake da shi kenan. Sai ka zauna, ka yi wannan imani, ka yi faranta musu. To kai da ka yi wannan imani nan da zuciya ɗaya, kai ka bar suka feel very happy, suka samu good wato Eid. To shekara ɗayan da zai biyo sabon layyan nan, in ba ka yi layya ba, to ka duba zamanka da kyau. In dai ba ka yi layya ba, domin Ubangiji, duk wanda ka yi wannan kana da imani haka ya faru, to next year ka yi layya. Wannan maganan ga, duk wanda kake sauraro on Qibla FM, ka jarraba ka gani, ka try ka gani. Ka gan kamar abin haka yake aiki. In dai ka imani kamar inda kana shi da ka yi, amma baka da shi, ga gwargwado abin da kake da shi. Kai saboda ka celebrate wannan idin nan, ka faranta ma 'ya'yanka da kuma neighbors ka. To next year ya baka mamaki cikin ikon Allah, ka yanka rago ko mu ce raguna ko shanu, ka kuma kana raba naman nan da yawa.
Haka ne. Gaskiya ne.
A yanda abin secret yake kenan. Shi yasa komin kadan da kake da shi ka raba. In ka raba kuma ka ba neighbor ka, ka ce kamar in Allah ya baka dama, iko, in kai ka yanka rago, haka za ka ci gaba kana ba yan uwanka da ba su yankan ba. To daga wannan ranan nan, talaucin ka ya kusa karewa. Brother Ibrahim, kai muna magana na ƙarshe. Go ahead.
To, Brother Fuad, fatan mu dai shine wannan sallah da muka tunkara wanda za a yi gobe, Allah Ubangiji ya sa a yi shi.
Amin.
Talaka
Amin.
Wanda bai da iko ya yi wato lahiya din, ya kwantar da hankalinsa, wato ya je sallansa, ya sa kayansa, ya yi kuma addu'a, Allah Ubangiji ya sa wani shekara ya samu ya yi wannan lahiya ɗin. Kar mutum ya takura kansa baya da halin yi, ya je ya haɗa ƙarya da gaskiya ko ya karɓi bashi ya ce sai ya yi lahiya dole. A'a, wannan abu ne wanda in kana da hali ka yi, in baka da shi ka haƙura. Wanda kuma Allah ya ba su daman yin lahiya su duba wato na ƙasa da su wanda ba su yi ba, su kuma su taimake su, sabida wannan abun ibada ne. Brother Fuad, na gode, Allah ya saka
Kuma finally, wanda kuke da niyya kuke son ku layyan nan, in baka da shi, don Allah kaka je ka sata ragon dan uwanka. I tashi washe gari an je an sallah, ya zo dai yanka rago, shi ka ganka ba ragon ya bace. Wai wani kenan ya dame shi, shi je
Bayan an yanka ma, Brother Fuad, mutane su kula. Bayan an yanka ma akwai masu sace yankakken shi ma. Mutane su kula.
Idan ka yanka ya kamata ka sa ka yi fida da sauri sauri ka kasa ka shiga da shi daki. Kaka bar shi waje kenan.
Yawwa, ku kwana tare. Eh, gaskiya, laifi. Gaskiya.
Ya salam. Ka ku je wanda kake da wannan niyya, in ba ka samu iko ba, don Allah, a ragon da ka gan shi ka sa mishi ido kake ta kallon shi nan, bari ragon nan lafiya, na neighborn ka ne su yanka ragon nan, in sun zuciyansu na da kyau sun baka wani naman nan. Amma last year haka Brother Ibrahim, a in-law ka haka aka sata mata saniya. Ka tuna ko?
Saniya.
An sata mata saniya ta last year.
Hala.
Ka gani? Sai sa Ya kamata mutane su yi careful.
Ana gobe sallah. Gaskiya Ne.
Shi yasa yanzu kada kake da wani rago wurin na kaga wani na wucewa su biyu na duban shi, ina ta duba kade yadda za ka yi ne ka yi careful, domin Suna da tricky. Mun gode muku wanda kuka saurara wannan shiri. A Allah kai mu gobe lafiya, za mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Suna na Fuadu Umar from Kibla FM na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.